Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na lafiya. To, ni ne naku na koda yaushe, sarkin surutu, sarkin karambani. Ya kamata 'yan uwanmu, iyayenmu da kuma abokananmu mu sani fa siyasa ba addini ba ce, kuma siyasa ba gaba ba ce, siyasa rigar 'yanci ce, amma a Najeriya ba ta da 'yanci. Ɗan siyasa shi yake da rigar 'yanci. Yau a ce a kan ɗan siyasa har akwai wanda zai iya zai rabu da matarsa, har akwai wanda zai daki matarsa har ya karya mata haƙori. Ko da yake wannan ma duk ba komai ba ne ba, tunda ake kashe mutum ma a kan siyasa, to menene ma ba zai faru ba. Amma ya kamata fa mu sani siyasa ba gaba ba ce ba, siyasa rigar 'yanci. Sannan kuma ina mai kira a gare mu, mu riƙe sunnar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Su wai 'yan siyasan nan na farko su ba annaba ba ne ba, ba sahabbai ba, ba tabi'ai ba, ba tabi'ut tabi'una ba, wanda har za a so su. Da a ce yadda muke son 'yan siyasa da haka muke son Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lalle da dukan mu 'yan aljanna ne. Da dukan mu 'yan aljanna ne. Tun daga shi akan ɗan siyasa an raba aure har da karya haƙori, saboda mun ɗauki addinin wasa ne ko mun ɗauki kuma auren wasa ne. Ya kamata mu yi karatun ta natsu. Yau 'yan siyasan nan in Buhari bai isa ya mayar maka da Atiku bai isa ya mayar miki da mijinki ba, haka Buhari bai isa ya mayar maka da matarka ba. Tunda dai a kansu kuke rigingimun ko? A kansu kun mai da kanku mahaukata, 'ya'yansu da wani nasu suna nan Turai, suna nan Turai. Ba su san ma za a yi ba, a'a sai an gama su dai su zo direct. Dama bila ko menene gida ne mai kyau, dama kafin su zo wannan suna zaune a gida mai kyau. Ku kuma ruwan sha ma gagaran me yake, mu talaka ruwan sha gagaran me yake, ballantana wannan wuta. Amma a kansa za a samu wanda zai rabu da matarsa. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Sannan kuma ina roƙon Allah ya sa a yi zaɓe lafiya, a ƙare lafiya. Allah ka shirya mana da shugabanninmu da al'ummar ƙasanmu da malamanmu da mu kanmu albarkacin manzon Allah. Allah ka gyara zukatanmu tsakaninmu da kai. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka sa a yi zaɓe lafiya, a ƙare lafiya albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ka gyara zukatanmu tsakaninmu da kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne Bazallah da Kanan Germany.